Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbim. Babi na 76. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku Janna ma ta zo ta yi godiya cike da girmamawa da ƙaunar da take wasu kawun. Saboda ita a gurinta su ne bangon da ya bata majingina a lokacin da bata da sauran hof. So su Madduba su ne mutanen da har abada ba za ta cire su a waɗanda suka sake kafa sunan Zadins da su ba. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da ikon Allah. Su kansu su Madduba, Janna ita ce suka fi ƙauna fiye da shi kanshi Dizat ɗin a cikin Zadis. Saboda ta fi kowannensu shiga rai da sanyin hali. Don haka su kawo kuɗi suka ciro tare da galan 2 na madarar shanu mai kyau suka bata kyauta. Tare da saka mata albarka suna cewa har abada ita ɗin tasu ce. Saboda ko ba kowa za su rinƙa zuwa ziyara saboda ita. Musamman idan ta samu mijin aure. Murmushi ta, zuciyarta na cika da kewarsu da jin ƙaunar da suke mata har cikin ranta. Dat tare da su Madduba ya ci abincin daren ranar shi ma. Shi ma Ammar fita ya da Garba zuwa gurin sauran abokanan Garba da suka yi ta ɗawainiya da shi, ya musu godiya. Yana jin sabon da suka yana taɓa zuciyarsa. Saboda sun kula da shi da zuciya ɗaya. Ba tare da sun damu da ba su taɓa saninsa ba. Sun yi hidima da shi sosai. Don har wani ƙauye suke zuwa da shi mai nisan gaske akan jaki ko keke. Saboda ya sha ruwan famfo mai kyau da suka ga baya wani iya shan ruwansu sosai. A yau ya sake jin ciwo da raɗaɗin talaucin da yake ciki. Saboda ya so ya musu kyautar da za ta sauya rayuwarsu ga baki ɗayansu. Da a baya ne agogonsa ɗaya kaɗai idan ya ba su suka siyar sun gama tsiya da zaman ƙauye. Bare idan ya ɗaura hannunsa a kan cek ko dalas idan zai ba su bai san iya adadin da zai iya ba su ba. Saboda rama alkhairinsu gare shi. Amma duk da hakan ya musu alkawarin duk yanda rayuwa ta yi da shi ba zai manta da su ba. Za su sake dawowa gare su. A cikin daren su Madduba ba su rabu da Daɗi ba sai dare sosai. Bayan sun yanke shawarar da Garba da Fatima za a tafi aikin. Saboda duk aikin wahala ko ƙarfin da ba su saba da shi ba su Garba za su yi. Wanda Janna ya fi ƙarfinta kuma Fatima ta yi. Girgiza kai Daɗi ya yi kana ya ce musu, in dai za a tafi da su to za su yi nasu aikin ne duka za mu karɓi halak ɗinmu. In dai za a tafi da su to za su yi nasu aikin ne duka mu karɓi halak ɗinmu. Mu ma za mu yi namu aikin da ƙarfin da muke da shi mu ci halak ɗinmu. Da wannan shawarar aka kwana, idan Allah ya sa an ɗauki su Fatima a cikin Zadins ɗin, shi kenan. Su ma sun tara dukiyar da iyayensu za su dangwala arziki. A cikin daren Garba ya sake komowa ya sabon bankwana da abokansa, haka ma shi da Fatima suka hau shiri. Washe gari asubar bari dukkanin jama'ar gidan suka tashi bayan sallar asuba, babu wanda ya sake komawa bacci. Sabuwar madara aka ɗumama musu dukkaninsu suka sha kafin suka firfito ana jimamin rabuwa da juna. Nan suka hau mashina aka wuce da su, su kawu suka raka su har ƙauyen da ake shiga mota kana suka wuce. Har da Madduba aka tafi, har da Madduba aka tafi. Saboda shi ne zai raka su ya ga har inda suke, kuma ya kai su gurin Alhaji Sadiq da zai gabatar da su ga kamfanin. Shiru kowa ya a tafiyar saboda kowa a yanzu jikinsa ya yi sanyi. Saboda ba su san rayuwar da za su tarar ba, kuma ba su san wacce iri bace da take saka zuciyoyinsu wani irin rashin sukuni da tsoro har ma da fargaba. Wuni guda suna tafiya kafin suka iso a gajiye. Kai tsaye gidan da ɗakinsu yake inda suke sauka suka nufa. Kayansu suka ajiye suka fice sallah, aka bar su Janna a ɗaki su ma suka yi sallolin da ke kansu. Nan suka zauna suna kallon ɗakin shiru babu mai yin magana a cikinsu. Biredi da ƙosai da shinkafa da wake Mahir ya zo ya ba su da fiya wota tare da maganin sauro da ashana. Ya ce su rufe ƙofar ɗakin da kyau idan za su kwanta, suka ce to. Abinci suka ci suka ƙoshi, Janna ta sha madarar shanu suka kwanta tare da rufe ɗakin da kyau. Sidat kuwa a masallaci suka kwana su dukkansu. Sai da sassafe suka dawo ɗakin suka karya baki ɗayansu a tare. Kafin kowa ya shirya suka fice zuwa ofis ɗin Alhaji Siddiq ɗin, wanda tun jiya suka sanar da shi zuwansu. Ko da suka isa shi ma kai tsaye su yake jira. Don haka a bos ɗin ofis ɗin aka ɗauke su zuwa wani lafiyayyen kamfani, wanda ya saka hankalin Madduba da Garba tashi har ma da Fatima.
Su kuwa su Dad ganin tsarin kamfanin tun a nan ya saka su suka san wanda za a kai su gidansa da gasken tsayayyen kansa ne. Tunda a gidansa ba a jin Hausa, a ce masu aiki ma sai masu digiri da masters ake so. Gurin jira aka kai su suka zauna, Alhaji Siddiq kawai ya wuce aiki. Bai wani jima ba da yake ya riga da ya shigar da sunayensu da matakin karatunsu ya fito aka fara shigar da su ɗaya bayan ɗaya, saboda a fara musu interview. Dad aka fara yi wa, wanda iliminsa kaɗai ya kashe baƙon da aka ɗauko daga Lagos don tantance ma'aikatan kamfani na ɗaukar masu aiki. Wato ga manyan ƙasa kawai da waɗanda kuɗinsu ya kai. Ba a ƙasar yake ba tsawon shekara 2 ba, shi yasa bai wani san labarin Zadins da abin da ya faru da su ba. Don haka take ya yi wa Dadi da Mahir da Ammar da Janna interview, ya saka hannu ya ɗauke su su duka familin. Ba tare ma da ya yi wa Garba da Fatima da Alhaji Siddiq ya taya su rufa-rufa aka shigar da sunayensu ba. Kawai approving ya na ɗaukar su aka ce gobe za su tattaro su dawo inda aka tanadar musu. Za a koya musu aiki na sati 2 kafin a miƙa su 4 and 4 Mansion. Suna dawowa gida shiri suka hau yi washe gari tun da sassafe suka isa kamfani aka ɗauke su da mota aka kai su wani lafiyayyen gida mai tsari da jin daɗi daidai gwargwado. Kana kowa aka ba sa ɗakinsa. Banda Umma da aka baro gida tare da Madduba da wata mata da za su bar wa ɗakin idan sun tashi ta dinga kulawa da Umma kafin su fito. Farko tsoro Fatima ta ringa ji, Janna na taimaka mata. Haka ma Garba, dole Ammar ne ya rinƙa wayar masa da kai. A cikin sati 2 an sauya musu suturar sakawa saboda ba za su je da tsumma ba mansion ɗin kamar yadda aka ce. An koyar da su ayyuka da dama, haka ma su Dad an koyar da su nasu cikin sati 2 cif. Har ma sun fara canzawa saboda sauyin guri mai kyau. Nan aka ɗauko su izuwa mansion. Sai da aka biya da su aka ɗauko Umma wanda Dadi ya riga da ya shigar da sunan matarsa. An kuma ba sa damar shiga da ita. Saboda idan aka rasa su ba za a taɓa samun candidate ɗin kamar su da iliminsu ya kai ba. 4 and 4 Mansion shi ne sunan da suka gani ɓaro-ɓaro a rubuce jikin ƙaton mansion ɗin da ya ci uban nasu a lokacin suna Zadins ɗinsu. Wani irin tsoro ne ya rufe Garba da Fatima, musamman ganin wasu irin samudawan security na jami'an tsaro zagaye da gate ɗin. Janna kuwa 4 and 4 ɗin ta zuba wa ido ranar ɗaurin aurenta na dawo mata, saboda 4 April, wato 4 ga watan 4 shine date ɗin da ba za ta taɓa mantawa ba a rayuwarta. Ɗauke idanuwanta ta yi daga kan sunan tana lumshe idanuwanta, tare da haɗiye raɗaɗin da ya taso wa zuciyarta. Saboda raɗaɗi ne da ta yi alƙawarin haɗiyewa ta binne abin da yake kawo su har abada. Ammar ma kalmomin ne suka tsaya suka soki zuciyarsa, saboda su ne lambobin da ba zai taɓa mantawa ba a ƙwaƙwalwarsa. Buɗe musu mahaukacin gate ɗin aka yi bayan an gama duba takardun da aka kawo su da su daga kamfanin. Gate na biyu aka isa da su, wanda daga shi suna shiga to shi kenan sun shiga, babu fita sai da izini ko babban dalili. Suna ji suna gani aka rufe gate na biyu suna jin jikinsu na mutuwa. Saboda ta tabbata daga yanzu su 'yan aiki ne da ke ƙarƙashin mai gidan nan da iyalansa. Wata sabuwar duniyar da suka manta yadda take ne suka samu kansu a yau a cikinta. Wanda ko da sun farfaɗo ba za su taɓa saka ran za su shigo cikinta ba a wannan shekarun kusa-kusa ba. Saboda ga baki ɗaya 4 and 4 Mansion Turai ce kawai za su ce mai zaman kanta a Najeriya. Don kuwa tun da suka shigo gate ɗin farko suka san an shigo wata duniyar. Ana rufe gate na biyu kuma suka san sun bar ƙasarsu a yanzu. Duniyar family ɗin 4 and 4 suke ciki tsundum, wanda babu komai a cikinta tukuna sai daular duniya da wata irin shiru da nutsuwa, tare da kwanciyar hankali mai sanyi da tsafta da suke ji suna samu. Garba da Fatima da tunda Allah ya halicce su ba su taɓa gani ko jin labarin irin wannan gidan ba. Wanda suke ganin kusan komai nasa kashe musu ido yake yi, hankalinsu na mummunan tashi. Sai dai tsoron securities ɗin da ke zagaye da gidan da bindigogi ya saka su haɗiye tsoronsu a cikinsu. Wanda hakan ya rinƙa juya musu ciki. Janna da jikinta har yanzu yake a mace da sunan mansion ɗin da ya tunatar da ita rana mafi girma da muni a rayuwarta. Ita ma haɗiye raɗaɗin zuciyarta tai tana jin wani irin ciwo a zuciyarta da ƙirjinta.
Bayan Janna, Ammar ne kaɗai ya riƙe date ɗin aurenta da Limbas fes a cikin kansa. Saboda shi ma bayan rasuwar mahaifiyarsa ranar ita ce rana mafi muni da girman da ba zai taɓa mantawa a rayuwarsa ba. Saboda a wannan date ɗin ne Janna ta auri waninsa, wanda a ranar zuciyarsa ta mutu a ƙirjinsa, mutuwar da har yau bata farfaɗo ba. Har sai ranar da ya auri Janna ta zama mallakinsa. Saboda bai san wane irin girman so yake wa Janna Zat ba. Dad da Mahir kuwa ajiyan zuciya suka sauke a tare cike da samun nutsuwar zuciya da ruhi. Saboda sun zo inda za su yi aiki da ƙarfi da lafiyarsu saboda Janna da Umma su samu rayuwar jin daɗi da kwanciyar hankali. Saboda a nan tsaro da kariyar da Janna da Umma za su samu ko a nasu mansion ɗin iyakacinsa kenan. Saboda ko ƙara da hayaniyar waje ko kaɗan baka jiyowa. Duk da wata irin unguwa ce da mugun tsaro da tsari tare da rashin hayaniyar ta zai tabbatar maka. Sai wanda ya kai iya kaiwa yake zaune a cikinta. Hannun Umma da yake hannun Dad ya sake riƙe ta da kyau yana kallon ta cikin kulawa zai yi magana. Chief ta ma'aikatan gidan ta fito, babban mace ce ita ma, amma ba sosai ba. Haka ma daga gani ba ta da sakin fuska ko sakewa. Ƙarasawa ta tana kallon su ɗaya bayan ɗaya ta tsayar da idanuwanta akan Janna, wadda take tunanin kamar ta taɓa ganinta. Sai dai kuma ta kasa tunanin a ina ne. Don haka ta gyara tsayuwarta tare da buɗe baki ta amsa gaisuwarsu. Ta ciro wayarta daga aljihun kayanta ta buɗe saƙon da tun jiya aka turo mata na ayyukan da aka riga aka raba wa kowannensu. Nan take ta sake karantawa tana faɗa wa kowa gurin aikinsa. Kana tana raka su gurin ɗaya bayan ɗaya. Har aka kammala kafin kuma ta sake kallon su ta ce musu, "Familin gidan nan gabaki ɗaya ba sa ƙasar, amma suna gab da dawowa. Haka kafin dawowarsu ku yi iya ƙoƙarinku ku tabbatar da kun saba da aikinku babu matsalar komai. Saboda kwata-kwata a tsarin family ɗin ba a son matsala ko hayaniyar matsala. Akwai mai gidan kwata-kwata, wanda ba ma lallai ne za ku taɓa ganinsa ba. So babu amfanin ku sansa saboda baya da lokacin kowa a duniya idan yana gida bayan na 'yarsa guda ɗaya ta. Wadda ita ce kusan zuciyar nan, sai ku kiyaye.
Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa a kan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, ki yi amfani da sirrin cinnaka ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini, Ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadidan, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira, mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta ‘ya mace, a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 070 68 55 80 96, 081 42 80 01 99.